Yau kuma ba kowane ba ne dan ka je kawai ka zungure shi ka tadda wani abu, a'a. An fi mafi samunta, domin ba zan manta ba, akwai mutumin da ya taɓa gayan cewa ya taɓa zuwa ya ɗebi ƙwan ungulu, duk da addu'a da abubuwa, ya ce wallahi ibtila'insa gidan yari.
Na fahimta. Gidan yari.
Eh wallahi haka yake gaya kuma shu'umin mutum ne, eh, ba wai kar ka zaci wai jigar jigarin mutum ne.
Ta kuma haka ɗabi'a ta take.
Yau wani kuma zai je ya ɗauka ya dinga gamuwa da hatsari ko waɗansu abubuwa, ka fahimta, na asara ko wani abu dai nau'i nau'i, ko kuma ka kawo ‘ya'yanka ko wani abu su dinga shiga da ya danganta dai a irin yanayin yadda ka ɗauke ta da irin yadda abin da ka same ta.
To shi me yake jawa su ku mafarauta kuke ɗaukan ƙwayaƙwayan nata?
Eh to, ka san shi mutum a kullum abin da ake magana, dukan wani abu da Allah ya halitta, kamar abin da ya shafi ƙwarin nan, dabbobi, yakan ce ya ni'imta mu ne da su domin wani abu ya zama abincinmu, wani abu ya zama magani misali.
Maganinmu, eh, ƙwarai da gaske.
Mafi yawa dai akan nema dan a yi magani da shi. Sai dai kowa ya danganta da irin abin da zai yi.
Ƙwan nata.
Ka fahimta.
Amma kuma ta hanyar neman ƙwan in ba a yi sa'a ba sai ƙwarinta ya hau ta ya hau.
Yawwa kuma yawwa sai a game da matsala. Kuma ungulu da kake ganinta, shi fa ƙwaro Allah ne yake saka wannan tasirin a jikinsa. Yanzu misali da za ka samu ungulu ka yanka ta, ka fahimce ni, ka samu ungulu da rai ka yanka ta, ka bar ta zuwa minti 2 zuwa 3, kana ɗauke ta zaka ga danshi a wajen.
Na me danshi?
Tasirin jikinta ne wannan.
Jikinta.
So da haka idan kafin ka ankara wannan danshin ya bushe shi kenan. Ka fahimta? Ko mafi ƙoƙarinta ko ƙwarinta ka a kanta ne zuwa abin da ya shafi duburarta.
A nan ƙwarinta yake.
Ƙwarai ma kuwa. Duk waɗannan ƙwarangwaman kai ne zuwa abin da ya shafi duburarta. Ka fahimta? So da haka daidai gwargwado na kama ungulu ne abubuwa da yawa da su. Yawwa.
Baka taɓa haɗuwa da ƙwarinta ba.
Eh. Ai kamar yadda na gaya maka, na dai taɓa shiga cikin kogo inda na tadda ita, kuma kaga wannan ne jawabin cewa ba dan ita na je ba.
Ba don ita ka je ba kuma.
Ni dai fata na da Allah ya taimake ni na fito kawai na rabu da ita shikenan.
Kuma daman ka ce yawanci in ba taɓa ta aka yi ba, musamman in ta yi ƙwai a taɓa sheƙarta.
Yawwa, ba abin da ya dama. Eh, mafi yawan ƙwai, mafi yawan wanda zai game da matsala ta ungulu ƙwai ne. Yawwa, in dai mutum ya je ya taɓa ƙwanta zai wahala. Waɗansu kan ce in ka je za ka ga ta zama maciji ko wani abu, to amma ni dai Allah bai taɓa kai ni ga wannan ba. Kuma a taƙaice ma dai ni ban taɓa ma dai ɗaukan ma dai ƙwanta ba. Ka fahimta? Sai dai in same ta ne abin da kawai zan yi da ita.
Na fahimta. Za ka yi da ita.
Yawwa. To ka ji yadda yanayin take.
To masha Allah, kusan na san waɗanda suke ta ƙoƙarin tambaya musamman abin da ya danganci ungulu, tun da wancan satin mutum kusan uku sun nemi a ba da labarin ta. To cikin yadda Allah kuma mun yi muku alƙawari, Allah ya ba mu iko mun sauke wannan alƙawari da muka yi, an ba da labarin ungulu.
Yawwa, ɗazu abin da ya ɗan kwanta mun, ina so maganar ita misali yanayinta, yawwa, kamar sabuwan tale-tale ta fara girma kanta.
Tsuntsuwar. Da ka
Ka fahimta? Dan akwai wanda da yawa za su je su nemi kan ungulu sai su ba su kan tale-tale yaro.
Kan talo-talo, ok, na fahimta.
Yawwa, kusan kansa ina kusan siffa da irin nata.
Tunda shi ma ba gashi.
Yawwa, babu gashi. Musamman ma a ce matashiyar talo-talo.
Talo-talo.
Yawwa. To sai kuma alhamdulillah kake tambaya abin da ya shafi kamar tsakanin gwanki ko mazo.
Da ko mazu.
To shi gwanki akan mai kirari da yawa. Zaka ji akan ce gwanki mai rangwangwan.
Mai rangwangwan.
To shin me ma'anar ma rangwangwan da ake kiransa? Gwanki dabba ce wanda duk wani wanda yake harkar daji yake da buri da fata a ce ya kashe gwanki, ko kuma a zuga ko a gayya sun kashe gwanki.
Me yasa?
Abin da yasa ina daga cikin abin alfahari ga maharbi ko kuma mai farauta a ce ya kashe gwanki. Kuma gwanki ina daga cikin waɗanda idan farauta ce suke yi don su siyar su samu kuɗi naman, ina daga cikin abin samu. Za ka samu kuɗi mai yawa a hannunsa.
Yana da tsada. Shi gwankin.
Namansa.
Namansa.
Misali duk ajiye ma waɗansu abubuwa da za a buƙata don abubuwan da ya shafi ko taimako haka ko magani ko makamantar wannan shi a kan kansa. Kuma mafi yawa shi gwanki an fi kashe shi a gayya.
Baya kasuwa ɗaya da ku?
Eh to ba ina kasuwa, abin da nake nufi a nan shine mafi kisansa ya fi a gayya. Me ma'anar gayya? Yawanci za ga a farauta ta gayya an fi kashe gwanki. Maharba sukan shiga su kashe gwanki amma sai ɗaiɗaiku. Ka fahimta ko?
Na fahimta.
Sai ɗaiɗaiku. Yawwa. Shi gwanki ina da tudu, ina da siffa kamar ƙira ta doki domin yana da girman jiki. Ka fahimta ko? Kuma ina dogon wuya, ina da ƙaho masu murɗewa suna wani guru-guru, sannan daga can samansa kuma Sumulmul ya tsini. Kuma fatarsa tamkar da fatar zaki. Duk wanda yake ganin fatar zaki, to tamkar da irin yanayin gwanki.
Fatar gwanki.
Yawwa, gwanki shu'umi ne. Mafi gwankin da ya zama shu'umi da zaka ji kamar akan wa mutum kirari a ce wane waran gwanki. Wani an kashe matarsa, ka fahimta, wani an raba shi daga cikin garke, domin gwanki ina yawo a cikin garke. Yawwa, idan ɗayan biyu ko su faɗa a ce akwai mazaje a cikin garken, zai iya fita daga garke. Ka fahimta ko? Ko kuma a'a, su biyu ne shi da matarsa, a kashe matar, to idan ya riga ya ware, shine ake cewa waran gwanki. Shi gwanki da ka zaka ji yawancin mafarauta sukan akan kira da rangwangon. Shi rangwangon wata kalma ce kamar mai firgitarwa, kalma ce alama ta tsoratarwa.
Ta tsoratarwa.
Yawwa, misali kamar a ce bullet da bam. Haka dai duk abu ne makasa. To amma idan aka ce ga bam a waje, yaya?
Sai ka je.
Kaga hankali ai ya tashi. To so da haka shi rangwangon wani abu ne wanda kusan a taimako ma ai makan yi, za a ce wane yana da rangwangon, ma'ana wane baya faɗuwa.
Baya faɗuwa.
Ba a faɗawa kansa.
Jarumi ne, tsaye ne.
Ba ta wannan ba, abinda ake nufi yana da wani shiri a jikinsa. Ɗayan biyu, idan kai nufin cutar da shi, ka fahimce ni ko, duk inda kake tunani, to wannan shirin, wannan ƙoƙarin naka na baƙar aniya, to sai juya zuwa ga wanda i nufin haka. To shine ma'anar rangwangon.
Shi sa ake ta kan gwanki mai
Mai rangon. To abin da ya sa shi kuma ike wannan rangwangon din, domin iska tana hawa jikinsa, kuma iskar da ke hawa jikin rangon gwanki, iska iskokai ne masu ƙarfi. Me ma'anar iskokai masu ƙarfi? Misali, za ka ga cewa mutum ne ko maharbi ko mafarauci wanda ya yi shuhura a harkar, ka fahimta, ina da yara, ina da faɗa a ji a daji, duk wani loga ta daji Allah subhanahu wataala ya hore masa. Amma sai ka ji an ce ya je lokaci guda za a iya kada gwanki, ka fahimta ko, ije kansa kuma ya faɗi.
Duk da wannan shirin.
Duk da wannan shirin. Shi sa a kullum muke cewa shi daji ba a yi ma alfahari. Matuƙar za ka yi alfahari a kansa, lalle kan wata ran zai ci ka. Shi ne zaka ji akan ce daji kamar ɗan uwan Kur'ani, kamar za a ce kowa ya rantsuwa da Kur'ani zai ci shi, haka kowa ya rantsuwa da daji.
zai ci shi.
Saboda me? A kullum in kai ga daji zaka tadda wani abu wanda baka taɓa tunani a kansa ba. Kuma kullum muna faɗa, ita halittar nan ta danganta da irin ƙasar da take da irin kuma irin yadda jikinta i juya, ka fahimta ko, ta ɗauka. Shi dai mafi yawan kalar gwanki, idan mutum ya san kalar jikin zaki, ya fi ga haka. Yawwa, sai dai shi na da ɗan wani ɗan abu haka a wuyansa, ka fahimta, ɗan kamar ɗan tozo-tozo, kuma ya danganta da mariƙarsa. Tunda kamar yadda kullum muke faɗe, tunda kaga mun kashe gwanki da yawa, ban taɓa harbin gwanki da bindiga ba, amma a gayya ta yuyuyu ta farauta mun kashe gwanki wanda ban san ko guda nawa ba a Bauchi, a ƙasar Bauchi, ka fahimta, kuma ina alfahari.
To su Ƙasar Bauchi suna da yawaitar sa ne? Na ji mafi akasarin mafarauta za su ce kusan sun duk arangamar da aka yi ta gwanki sai ka ji yawanci a Bauchi ce, a Bauchi ce.
Eh, akwai abin da yasa, yawa, ina jin ka. Eh, abin da yasa ita ai ka san da na taɓa baka labari nake cewa daji ya kunsu kama akalla kashi huɗu ma ko biyar ko fiye da haka. Wani kurmi ne da ruwa, wani kurmi ne ƙeƙashashe. To in ka kula, ƙasar Bauchi tana da wannan. Shi kuma gwanki abu ne mai zama a tsakankanin faƙo ko sahara, ka fahimta ko, bai fiya yawo misali a kamar cikin kamar gari wannan wajen da yake da Da ni'ima, misali na ciyayi da yawa ba, domin kusancin masa kaga yakan ci busasshen abubuwa, ka fahimta?
Da ruwa. Da ni'ima. Shi busasshen abubuwa yake ci.
Eh, ba sai lalle A'a, yana cin ɗanye amma yakan ci busasshe. Kuma ina da kaifin fahimta. Abin da ake nufi a nan shine duk wani naman daji, tunda dama Allah ya halicce su a tsakankanin su, wani zai iya cin wani. Misali, zaki zai kama shi ya ci, damusa ta kama shi ya ci, ta ci, ka fahimta? To akwai wata hikima da Allah yake saka su na iya kiwo, yadda za su yi su dinga ƙoƙarin kare kansu, ka fahimta ko, abin da ya danganci abin da ya zo musu na farmaki ko wani abu makamantan wannan. To so da haka gwanki yana da saurin ɗaukan, ka fahimta ko, ina da shaƙo kamar a ce wari na mutum.
Na mutum.
Yawwa, sannan kuma ina da ji, ka fahimta ko, yana da wannan. Sannan kuma ina da kuzari, kuma yana da ƙarfi domin yana harbi. Idan aka takura shi yana harbi fiye da ƙafa.
Irin harbin jaki.
Harbi sosai ma kuwa, ka fahimta ko? Yawwa. Kuma sannan gwanki, kamar yadda na gaya maka, ya danganta da riƙarsa. Ba kowane gwanki ne za a kada shi a kai ga wannan matsalar ba.
Kuma dalilin da yasa a kamar a mafarauta za a ce misali kowa ya haike masa, to zai wahala bai game da matsala ba. Saboda kamar yadda na gaya maka, za ka tarar da mafarauta sama da 30 ma idan da juyayin abin sai ga duk sun faɗi. Eh, akan kuma gwanki guda ɗaya, ka fahimta?
Akan gwanki?
Kuma shi ne wanda idan an kashe shi ake yin wawa ma ta gaske. Domin misali za ka ga akwai gwankin da na ga an kashe shi a Bauchin, an kada shi, naman ma ya ƙi saruwa.
Ya ƙi saruwa.
Eh, kaga tsatsibancin jikinsa ne, tabbas ana ta saran ya ƙi saruwa.
Bayan kuma an kashe shi.
Eh, an kashe shi, ka fahimta? To a nan kuma wani zai zo ya ƙoƙarin da zai yi, idan ya cikin hukuncin Ubangiji kuma za ga naman ya taɓu. Sannan kuma wani gwankin ma idan aka zo za ga Allah kuma sai ya kawo wani iko a wannan dalilin ƙwarin nasa kuma ya harbe mu da ƙwarin, ka fahimta? Kuma a junanmu ma kuma mu kama hayaniya da faɗa. Tunda kamar da ake faɗa, shi faɗa a daji ko wani abu ya kawo, ba wai takalarsa ake ba, a'a, musabbabi ne na ƙwarin waɗannan halittu.
Halittun suke sanya faɗa a tsakanin Amma ban da haka yawanci kan haɗe yake.
Idan suka bugi yawwa, sai kuma a shiga cikin wannan yanayi.
Kuma musamman za a shiga jeji akan yi yarjejeniya kamar yadda ka faɗa.
A sosai ma kuwa. Ai yawwa, eh, yar hayaniyar ma yau yar hayaniyar ma wannan ai ba wata hayaniya ba ce.
Mm, na fahimta.
Saboda idan wani ya zo misali tsawa ma zai zaga cikin hukuncin Ubangiji kuma kowa ya cikin hayyacinsa. Saboda haka ma'ana dai shi gwanki da tudu kuma ina da nama a jikinsa, kuma ina da, kamar yadda na gaya maka, yana da zafin nama.
Nama.
Yawwa, amma kuma idan aka cin masa, ka fahimta, kamar yanzu in je tadda inda ruwa yake, shi kuma shashancinsa sai ya tsaya.
Okay, inda ya tarar da inda ruwa yake.
Eh, shi kuma yana da wannan, ka fahimta ko? Yawwa, kuma karnuka suna kashe shi, suna kada shi. Dama mafi yawa kamar idan abin da ya shafi harka ne ta Bauchi da kan gaya saboda akwai jama'a da yawa, wani harbin ma ba zai yi ba. Yawwa, dole a yi haƙuri da harbin ma a wani lokacin shi dama harbi kan maka ya fi tafiya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar ya fi daɗi a yawon harbi. Eh.
A bayaninka ka ce kusan shi gwanki mafi yawanci an fi kashe shi a ayari a zuga.
Mhm.
To za mu ji musamman kai a karan kanka ka taɓa kashe shi a matsayin kai kai kaɗai idan mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci.
Eh. Eh. To masha Allah.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, shirin Maza Gumbar Dutse ke zo muku kai tsaye, wanda kuma za a iya kallon wannan shiri a shafinmu na Rahama Television Facebook da kuma YouTube. Duk za ku iya kallon wannan shiri kamar yadda muke gabatar da shi a yanzu. Ake iya tozali da shi a akwatin talabishin ɗinku da kuma wanda suke saurare ta kafar rediyo. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu dora, a dakace mu.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci wato Facebook. Da farko idan ka buɗe browser wayarka sai ka rubuta www.facebook.com/rahamatv da ƙananan baƙi. Nan take zai buɗe maka shafinmu inda za ka ga alamar like, sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye na Rahama TV a duk inda kake a faɗin duniya. Rahama TV, farin cikinku shine burinmu.
Masu kallon mu tare da sauraron mu da ma waɗanda suke bin mu a sauran kafofi da muke gabatar da wannan shiri, barkanmu da dawa cikin shirin Maza Gumbar Dutse, da kuma kada a manta muna tattauna ne tare da Sama'ila Baushe, magayakin baka, magayakin magani. Musamman kun ji a farkon wannan shiri ya ba mu labarin abin da ya danganci kungulu, ɗabi'unta da kuma halayyarta da kuma yadda misali take a jeji. Kuma mun zo musamman abin da ya danganci gwanki an fara mana bayani, wanda kuma gaba ta ƙarshe da zami shine musamman amsa tambayar da na yi kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, sai kuma mu ɗora a kan shi kansa mazo, shi ma labarin nasa a taƙaice, ta yadda za mu ba ku dama domin ku shigo musamman a taɓa alli dangane da waɗannan dabbobi guda uku da kusan yi mana bayani a wannan makon, kafin kuma mu haɗu mako mai zuwa ku ji kuma wata dabba za mu zo da labarinta.
Insha Allah. Haka ne.
A tambayar da ni shine kamar yadda muke magana kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ka ce yawanci shi gwanki shi yawanci rayuwarsa a ayari yake, sai dai idan an kashe matar ko ya fita daga cikin garke.
Mhm. Mm. Mm. Daga ciki yakan zama waran gwanki.
Mafi kuma yawanci kamar yadda kai magana an fi kama shi a ayari na na mafarauta, amma ana kama shi a ɗaiɗaiku.
A gayya, eh, na gayya. Haka ne. A ɗaiɗaiku na mafarauta, yawwa.
Eh, to ban sani ba ko a ɗaiɗaikun ka taɓa haɗuwa da shi.
Eh, ni ban taɓa kashe gwanki ba, amma kamar yadda na gaya maka a gayya Mun kashe gwanki, kuma alhamdulillah ina alfahari, tunda harkar daji akwai inda za ka yi alfahari a kanta. Yauwa, domin na kan faɗa ce wani zubin akwai abin alfaharin ne kuma ka nuna shi. Yauwa. Ba zan manta ba, tun ma farko, tun ma kafin ɗauki bindiga, kamar yadda nake faɗa kullum, muna daga cikin matasa mu biyu da idan an fita da mu nan dajejin, yawanci da yake mu mun hori a Bauchi gaskiya, jejinan ta da yawa. Yawwa, an kashe gwanki, kuma idan aka kashe, ni ina da wani abu a rayuwata, ba kuma nakan faɗa kuma wani ban ce ba alfahari ba ne. Idan abu ya faru abin da ya shafi daji, ina ƙoƙarin na kai kaina, ba don komai ba, to ai dama abin da ya kai ni kenan. Ka fahimta ko?
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, to da ikai ni ina ƙoƙarin ko kaka ko yati ne ko abu ana yati ko kaka na yaga. Da yake kamar yadda na gaya maka nace Bauchi wawa ce, amma mu a tafiyar mu idan aka yi wannan a wawar muna tara naman, to in aka zo misali kaga kamar mafi yawan mutanen a lokacin da muke fita akwai 'yan Badawa, ɗan tsoho na Badawa, akwai Tsari, Allah ya masa rasuwa misali, makamantansu, akwai nan su Gamba Mai Dawa misali, su ne dai waɗanda misali muke wannan. To idan aka kakkashe naman, to mu idan muka zo matari sai kuma a karkasa shi. Ka fahimta ko? Sai a karkasa.
Ma'ana idan kai ka kama za ka kawo shi.
Ai ita can wawa ce. Abinda ake nufi misali yanzu, misali sai aka ce an tashi a ce gada ta taho tafiyanmu, wallahi muna da tsaraka, domin ni abin da na gani shi nake faɗi, kuma ina alfahari har kwanan gobe da wannan. Idan muka taho muka jeru, du naman da za a koro, iyayen gidan namu a lokacin sai su ce mu tsaya. Wallahi du naman da aka koro kan mu zai yau. Shine kamar nake faɗa cewa shi wannan Gambo yana da jiki, ka fahimta, da yake yanzu girma ya kama shi. Yawwa, akwai wani karensa da nake magana, wani kare gugan kankara, ma'ana kamar kake-kaken soja, kansa haka yake dan dogo. Wallahi duk gadar da ta yi area mu zai turmushe ta.
Shi wannan karen.
Shi wannan karen. Idan ka san kare yana da wata al'ada, yanzu a ce yana cikin zugan mu nawa ne, irin horon da ne masa, idan ya kama nama, kai yanzu da zaka je ka ce zaka ɗauka, zai iya kama ka.
Saboda bai saba da ne wannan horon ba.
Ko da yana ganin ka a wajen karɓar nama ina da wannan. To saboda haka shi da yake nasa ne, idan ya je kansa in ya kalle shi dole karen zai ban masa. Idan jama'a sun taho a guje, ka fahimta, kafin su kawo kai zai sara, ka fahimta ko, zai jeho wani rabi sai a zuba a wannan rozo, ka fahimta ko? Idan kuma aka ce a'a, karnukan sun koro kuma wannan karen ya turmushe, ko kuma an mun wawashe shi imu imu mun yi da'ira, kaga za a saka a cikin rozon mu. Kaga misali a ce mun samu gada mun samu rabi, mun samu gada mun samu rabi. To misali sai aka ce an kada shi wannan gwanki. To na gaya maka na ce wawa ba kowa ke iya shigar ta ba. Yawwa, daga cikin mutanen mu akwai wanda suke shiga wawar, ka fahimta? To sai aka ce misali sai Allah ya taimaka a ce mun samu, a ce ko a ce a cikin kashi 10 mun samu a ce kamar kashi 3, kamar a ce yan Bada sun samu duk a cikin wannan wawa, mu ɓangaren mun samu, Yan wani guri sun samu, ka fahimce ni ko?
Samu.
In aka tattara naman, in muka dawo matari, kaga dai duk yana cikin ƙarƙashin mu.
Yana cikin
To sai kuma a karkasa, sai ga kowane ɓangare an bashi.
An bashi.
Ka fahimta?
Kuma wannan ma yana samar da zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin.
Sosai. Tunda dama tafiyar ɗaya maka to, amma kuma wawa ce ka tuna a can ɗin, ka fahimta ko? A irin wannan tunda akwai lokacin da aka tayin farko muka kashe gada, akwai wani abokin yanzu ma aikin soja yake, ana ce masa Awali Fifi. Jakarsa, gadar da aka kashe ta farko aka raba ta biyu, a jakarsa aka saka ta, jaka ce irin wannan jakata, ka fahimta ko? So da haka da muke tafiya sai iban jakar. Na taɓa ba da labarin a lokacin nake cewa da iban muna tafiya kuma sai na ɓace daga tsugunawa in sha ruwa, sai na ɓace gabar da yamma na neme su na rasa, ka fahimta ko? To kaga a wannan tafiyar an kashe gwamaka da yawa, kuma na shiga cikin irin waɗannan domin me? Tunda na riga misali na zo in dinga ko da yatin ne. Shine ai dalilin yanzu da Allah ya kama irin wannan hirar muke faɗa irin haka. Yasa nace akwai inda za ka yi alfaharin cewa to abin da ya kai ni kenan, ya kamata ko kaka in yaga. Amma fa duk wannan gumin da ake, na gaya maka tashin farkon aka ce an yadda nama, idan kuka je wajen za ku sa masa makami ne. Idan aka riga aka ce ku daga lokacin da jama'a suka riga suka cika wajen, to ba maganar makami, ka fahimta ko? To kamar a irin wannan wawa za ga gwankin sai a kada shi wani, wallahi fata take huduwa.
Saboda wannan ƙwarin nasa da ka yi magana.
Ko kuma an fatattaka shi an yi komai kan ya ƙi ɗaukuwa, tunda na ga wannan a Bauchi.
To ɗazu da kai magana ungulu ka ce ƙwarinta a ka ne da dubura. Shi kuma gwankin fa?
Shi a ka ne.
A ka ƙwarin.
Mafi Eh, mafi ƙwarinsa a ka ne. Ka fahimta? Yau mafi iskokan da suke hawa kansa a kansa ne.
Har da wannan murɗaɗɗen ƙahon.
zuwa Ƙwaƙwalwarsa, mafi yawan kansa kuma ƙwaƙwalwarsa. Tunda ƙwaƙwalwa takan ajiye abubuwa da yawa. Yanzu misali a jini, kaga jikin ɗan adam yake bi, jini yake bi shi a jiki. To a jikin dabba ba kuma ko ina yake bi tamkar da wannan ba. Shine bambancin dabba da ɗan adam.
Da ɗan
Yadda zai bi jikin ɗan adam daban, yadda zai bi jikin dabba daban.
Dabba daban.
Ka fahimta ko? To so da haka shi gwanki, kamar yadda muke faɗa, a zuga shine mun kashe shi da yawa a farautar Bauchi.
Tunda yana da yawa a Bauchi.
Yawa, ina akwai shi da yawa a lokutan da muke farauta yadda ya kamata. Akwai shi bila adadin, kuma mun kashe shi da yawa.
Muna ganin mu tafi gaba ta ƙarshe, shine ta mazo, don na ga wasu ma sun fara turo da saƙo akan mazo.
To alhamdulillah, shi mazo shi Mazo idan yin riƙarsa ta riƙa, ina yin kamar rago.
Sai mu ba masu kallon mu dama. Kamar rago.
Eh, kuma mazo ka san ai ruwan goro. To misali aka ci goro aka tauna shi, aka ga yakan yi kalar.
wannan Kalar.
To sai dai yana da zane-zane farfara haka a jikinsa. Ka fahimta ko? Kuma ina da ƙaho mai kauri murɗaɗɗe, kuma shi ya fi ɓangaren da ya shafi kurmi. Eh, domin ma'abocin ɗanyar ciyawa ne. Kaga yana da bambanci da gwanki.
Banci da Gwanki.
Ka fahimta ko? Yawwa, kuma kamar inda muke faɗa, ita dabba ya danganta da area da take. Ka fahimta ko? Yanzu kaga misali kamar a Kaduna, ai kaga akwai mazo. Kamar Neja akwai mazo, amma kaga ai babu gwamaka.
A Neja da Kaduna?
Babu gwamaka, ko da za su zo dai kiwo ya hauro da su su ga. Ka fahimta?
Tunda gurin ba fako ba ne.
Eh, a'a, misali ai ya danganta inda waje yake. Misali ita kowace dabba akwai inda zaka Allah ya halicce ta da yawa a wajen. Shi yasa misali ko da wata za ta zo, yanayin cimmarta za ta iya canza ma. Yanzu misali ka duba raƙumi ma, ai akwai raƙuman da za ka gansu na wani guri ga gashi a jikinsu, amma mu yawancin raƙuman da za mu gani kaga gashin su kusan ba ma gashi.
Ba gashi.
Yawwa, to kusan haka halittunsu da makamantan suke. So da haka shi mazo dabba ce wanda ita ma abin alfahari ne. Misali kamar a farauta ga misali an sami, domin mazo ina shiga cikin rozo, amma ka gwanki ba zai ga cikin rozo. Matashin mazo idan rozon babba ne ana saka shi.
Shi kamar wanda suka saurare mu a yanzu, shi rozo shi ne yawan nan raga-raga da kuke ajiye nama?
In Allah dai, idan Allah kai mu sati mai zuwa, zan zo da rozo na wanda ne farauta da shi.
To yawwa, saboda gani ya kori ji, kamar yadda Hausa
Eh, insha Allah. In Allah ya sa ma na ga irin wuƙar wawa ta taho da ita.
Fito da ita da naman da kai
Yawwa, insha Allah, sosai ma kuwa, yawwa. To saboda haka shi mazo shi ma nama ne da shi mai kyau, kuma nama ne wanda idan kamar yadda nake magana kullum akwai abin da muke kalla, ita farauta akwai waɗanda sun mai da ita samun kuɗi a ciki. To saboda idan sun sama, kaga su wannan kuma abu ne mai daraja wajen sai da shi, ka fahimta? Kuma fatar za ga za a feɗe ta, za a yi masa ado, ana ado da fatarsa a ɗaki.
Da fatan mazo?
Eh, da fatan mazo. Za ga in ka kula mafi yawan banda ma yanzu duk abin ya zama babu su, tunda za ga a kamar irin ɗakunan mu da mukan yi ado da su, tunda abin sha'awa ne saboda wannan adon da Allah ya masa na zane a jikinsa da kuma wannan kalar. To amma kuma na wani ɓangaren zai iya canza, tunda ya danganta da irin yanayi ne na halitta, yanayi na jiki. Yawwa, kuma kamar yadda na gaya maka, kamar kaga a Neja, Kaduna duk akwai mazo, a Bauchin ma akwai mazo. To amma dai misali mafi kafin a ce mun kashe mazo a Bauchi, mun kashe gwanki da yawa. Dama gwanki gada, gwanki gada, yanzu mun kamar yadda na gaya ma.
Shi bai da shi ya ɗabi'arsa take ta sha bamban da na gwanki da kace shi a ayari yake?
Misali Eh, kamar shi mazo, ka fahimta, dukkan wani nau'i na ganye zai ci, amma ya fi ga kurmi mai danshi. Abin nufi yana da ina zama a cikin danshi.
Danshi.
Eh, kurmi misali inda kamar a ce ɗanyar ciyawa ko kuma irin ganyayyaki da yake misali kaga kamar Neja zaka tadda kamar ganyayyakin su za su yi cikus misali ɗanyu, to shi ya fi ga irin haka shi mazo. Kuma sannan kaga mazo akwai shi a Abuja.
Abuja.
Akwai shi a Abuja, yawa, tunda kaga ƙasar can wani ɓangaren tana da dausayi mai danshi.
Danshi ƙwarai da
Misali yawwa, kaga akwai shi a nan. In ka kula kaga ai ɗabi'un Abuja, Kaduna, Neja, yawwa, ya tafi kamar waje ne masu danshi danshi haka.
Su Neja. Ɗan Haka ƙwarai da gaske.
Yawwa, kuma ya danganta da irin abincin da yake samu da irin ƙoshin da yake da makamantansu.
Batun kwari fa?
Yawwa. Gaskiya kaga a mafi yawa ma mazo, abin da muke faɗa kullum mutane su fahimta, dabba za ta iya ƙwari, amma mafi yawan waɗanda ake ambata za ga tasirin abin ya fi kansu. Yanzu misali ai kaga idan mun kalli bushiya misali, ai kaga yar ƙarama aba ce wacce za a raina ta, amma kaga aba ce mai ƙwari.
In ka tuna kamar satin da muka hira wancan ne na taɓa ba da labarin cewa tsuntsu ma ni kaga ya taɓa ni, ai kaga ƙwarinsa ne, wanda akalla kaga na ɗauki ɗan lokuta ina cikin ɗan rashin lafiya da makamantan wannan. To so da haka dai a taƙaice dai da iskar za ta iya hawa kansa, iya gamuwa da, amma kai tsaye mu dai mazo kai zai wahala ka ji an ce an kashe shi, wani abu mutum ya fuskanci wani ƙalubale wanda har ta kai ga a yi ta turare, a yi ta wani abu da makamantansu, babu wannan akai. Abin da ya shafi ɓangaren kamar mazo kenan. Eh.
To ina ganin kusan yau za mu ba ku dama da wuri, musamman waɗannan labarurruka da muka bayar guda uku na ungulu da gwanki da kuma mazo. Mun yi su a taƙaice ne saboda dabbobin suna da yawa, kuma insha Allah duk sati za mu dinga ɗauko dabbobi ɗaya, biyu zuwa uku mu yi labari a kansu, kuma sai mu ba ku dama domin ku shigo ku ba da taku gudunmuwar, kasancewar shiri ne naku. Salamu alaikum. Salamu rahmatullah.
Sunana Ibrahim Abdullahi daga unguwar Mazan Ƙwarai.
To menene tambayar Kamala Ibrahim?
To ni tambaya ta, kamar yadda aka yi zancen ungulu tana yin kwai, kamar shi ma mazo ɗin nan shi ma ɗan kwai ne, kuma ya girman shi kwan? Hello?
Muna tare da kai.
Muna jin ka.
Yawa, to shi ya girman kwan ungulun yake? Kamar yadda idan aka gan shi za a ce wannan kwan ungulu ne.
Haka ne.
Wannan ita ce tambaya ta. Assalamu alaikum, Ibrahim Abdullahi daga unguwar Mazan Ƙwarai.
To Malam Ibrahim.
To alhamdulillah, shi kan ungulu kamar inda ne maganar wannan tsuntsuwa da na kawo kusan makamancin siffar kanta.
Talo-talo.
To so da haka yakan yi kwai kamar na talatalo.
Na talo-talo.
Ka fahimta? Amma ya danganta da riƙarta. Eh, ya danganta da riƙarta ita ungulun.
Yanayin Yanayin.
Yawwa, kuma sannan shi mazo da kake magana, mazo ai dabba ce, jinsin su rago ne.
Dabba ce.
Yawwa, jinsin rago ne, yawwa, haihuwa yake.
Haihuwa yake. Ba kwai yake ba.
Yawwa, shi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan bai shirya ba. Wani ya ce salam, ina yi babban bako barka da zuwa. Shin mazo ana samun sa a kara ne in jeji ne? Sako daga Sani Kasim Kaura, ku tashi lafiya. To ban fahimci tambayar.
Kara kamar ya misali, kamar yanzu a kudu, in muka ce kudu da ba ma wani guri da nisa ba da karafin wannan unguwar Bawa. Ka fahimta? Yanzu ba ma wani guri da nisa ba, nan Goma da a shekaru da suka wuce. Ka fahimta? Idan ka je kasuwanninsu za ka tarar da wani ma ya kamo shi ya zo an fiɗe, an yi fawarsa, an yi tsiransa. Ka fahimta? Yanzu misali kamar ungulun, yan shekarun baya da suka, ko da yake yanzu duk abubuwan babu, idan ka bi kudu kuɗin nan za ka tadda ita an bankare ta tana zub da maiko da to in baka ankara ba za ka ji kaza ce, to ungulu ce.
Ungulu ce.
Yawwa, yan shekaru can da suka wuce ta, amma yanzu da yake duk ta yi nisa ma ita ma yanzu. Eh.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan sun kira waya kuma suna biki. Wannan ya ce salam, ina yi wa magayaki barka da zuwa, Allah ya mai da shi gida lafiya. Sako daga Aisha Sarki Gwadabe Baban Yusra. Wannan ma abociyar sauraron mu ce kawai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke magana?
Sunana Abubakar da Yabu Kurami, ƙaramar hukumar Bakori daga jihar Katsina.
To Malam Abubakar.
Ina ma sarki barka da zuwa.
To ina ansa.
Kuma wannan shirye-shirye naku daga Rahama TV muna jin daɗin su sosai.
To masha Allah.
Masha Allah.
Sannan kuma muna da ƙorafe-ƙorafe na ɓangaren murya da ba ta fita da sauransu.
To insha Allah mun karɓi ƙorafe-ƙorafenka.
Yawwa. Na gode sosai.
To mun gode sosai. Yanayi wani sa'in na damuna za ka ga yanayin abin. To wannan ma saƙon fatan alkhairi ne daga Abba Titi Bunawa Kano. Fatan alkhairi da fatan Allah mai da baƙo gida lafiya.
Amin dan.
Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, kana yawa, assalamu alaikum. Manir Gawaji.
Na'am.
Muna magana da Murtala Garba ne daga Tudun Murtala.
To Malam Murtala Garba, muna jin ka.
Yawa, ina gaida magayakin mu.
Magani.
To, ina amsa.
Ina amsa.
Sannan kuma ina tambaya ga mazu, ana samun mazu a jihar Kano ne?
Eh, jihar Kano misali idan ka kalli ƙasar Sumaila, ai ta haɗa ta
Fatan za a tashi lafiya.
To masha Allah mutala.
To ana samun sa. Domin misali idan muka kalli ƙasar wannan Sumaila, To mu tafi Gomo, ka fahimta?
Sumaila.
So da haka idan ka ɗan ƙetara, ai kaga Kurmi zaka shiga nan misali, ko kuma yanki ne da Bauchi. So da haka muna da sosai mako muna da shi, ana da shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaika salam wa rahmatullah.
To masha Allah.
Kai sai suna na Saifullahi Sharukan, kuma ina waya daga Kurna Mai a jihar Kano, tarayyar Najeriya.
To Malam Saifullahi, mai tambayar ka?
To ina wa magayaki barka da zuwa, kuma Allah mai da shi gida lafiya.
Amin da Rasulullah.
Tambaya ta ga babban bako ita ce, a yanzu da ya magana kamar ungulu ta yi nisa. To har yanzu akwai kamar wani guri da za a iya cewa idan aka je za a iya samun ta kuma kamar da yawa a gurin haka? Kamar yanayin gurin da take buƙata ne, har yanzu za a iya samun ta da yawa a gurin, duk da kamar ta yi kaura daga nan. Wannan ita ce tambaya ta, Allah mai da shi gida lafiya.
To alhamdulillah, abin da ya sa kaga nan akwai gine-gine da yawa, shi ya sa duk abin da ya tashe ta kenan. Kamar yadda na taɓa ba da labari, ko ina jin na dawo nan shekara 1998, to kaga in ka duba shekara ina ganin 21 kenan misali ko? To nan makabartar Sheka da akwai ta. Yawwa, kamar inda ake magana wani tarko zai iya kama ta, ka fahimta? Wani misali irin ashibta ko makamantansu, wani kuma kamar poison ko wani abu za a sa mata a abinci ta ci.
Za a zuba mata guba.
To kaga misali in zaka kama ɗaya biyu, in kamar 30 ne suka sauka shi kenan. To a taƙaice dai gaskiya mu a yanzu ungulu ma dai a taƙaice a nan gaskiya ta yi nisa sosai, sai dai kudu. Akwai inda fa ba sa taɓa ta ma a kudu.
Na ruwansu da ita.
Eh, saboda kamar camfi ne nasu, ka fahimta, akan waɗansu abu. Wannan wani abu ne dai wanda dai tun labari dai na daji muke, ba komai dai ake zuwa kai ba. Yawa shi ne magana.
To wannan ya ce ina gaishe da Ismaila Baushe da kai kanka.
Masha Allah, muna amsa.
Sako daga Isa, Nasarawa State. Ya ce wa ya taɓa zuwa farauta Nasarawa ne?
Nasarawa sosai ma kuwa.
To wata rana labari zai zo
Insha Allah. A ko wancan satuttukan ma ina sani Akwai ina zuma da station.
Mun yi magana a kai. Salamu alaikum. Eh, wa alaikum salam.
Eh.
Sai ka ɗaga murya, sai ka ɗaga murya, ai muryar taka ta yi ƙasa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, kai tsaye kana magana da Salihu mai sai da dabbobi daga karamar hukumar Bunkure.
To Malam Salihu daga Bunkure, muna tare da kai.
To alhamdulillah.
To wannan bai da tambaya, Salihu daga Bunkure. Salam. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To da muke magana?
Jibrilla daga jihar Adamawa.
Jibrilla, sai ka ɗan daga murya.
Jibrilla ne daga Mubi.
Eh, Jibrilla daga Mubi, muna tare da kai.
Eh, murya yana ɗan yankewa, sannan kuma yana yawa mai bako barka da zuwa.
To yana amsa.
Masha Allah, ina amsa.
To Malam Jibrilla daga Yobe. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To da muke magana?
Alaikum salam.
Da wa muke magana?
Kana magana da Shamsu daga Birnin Gwari.
To Shamsu daga Birnin Gwari. To Malam Shamsu, me ya tambaye ka?
Tambaya ta ita ce wai har yanzu akwai zaki a Birnin Gwari, dajin Birnin Gwari?
To kai da kake dan garin.
Ina yake yanzu akwai ne?
A yanzu akwai zaki a Birnin Gwari kuma daga Birnin Gwari ya bugo waya.
Eh to misali kai kana ai kai ya kamata mu tambaya ka ba mu amsa ƙwarai kuwa.
Ai kai za mu tambaya. Tunda ɗan garin ne kai.
Gaskiya ne.
Wannan ya ce na fatan alkhairi daga Allajiji Tsakuwa. Wannan ma ya ce fatan alkhairi, muna sauraron wannan shiri, fatan mu Allah mai da bako gida lafiya.
Don Allah, ƙayar bushiya tana da wata illa ne? Ku tashi lafiya. Sako daga Sani Ido Kura.
To, ƙayar bushiya kawai dai idan misali tsotsayi ka danke ta ta huda maka hannu, shine kawai illa.
Shine illata. Wannan ya ce, assalamu alaikum, don Allah akwai ungulu a yankin Kumbotso? Sako daga Musa Adam Musa Kano Gusau.
To, yanzu dai mu ba mu san abin da za mu ce akai ba. Babu ita.
Salam.
Sai dai amma kuma Kumbotso da yawa. Ba mamaki kiwo ya kato wani ɓangaren.
Ya kawo wani ɓangaren.
Ni dai a sani na ban san dai inda take ba.
Salam, na muku fatan alkhairi, muna jin daɗin wannan shiri, da fatan Allah mai da bako gida lafiya. Sako daga Bukari Guba, jihar Yobe, daga Yobe.
Amin dan manzo.
Fatan alkhairi. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To, da muke magana?
Ina magana daga Ladima ne, daga jihar Yobe, ta fuskan jihar Yobe.
To, Galadima daga Yobe. Yana tare da kai. To, wannan Galadima fatan alkhairi yake mana daga Yobe. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan shi ma ya ce ina muku fatan alkhairi, don Allah ina son a taimaka min da lambar Magayaƙi. Sako daga Nuruddin Bature, Yola, Adama. To, za mu faɗa a ƙarshen shirin insha Allah. Salam, na yi babban bako barka da zuwa, ina jin daɗin kallon wannan shiri na Maza Gumbar Dutse, Allah ya ƙara basira. Sako daga Adamu Abdul Beji, jihar Neja. Wannan ya ce sunana Ruki daga Kaduna. To, muna godiya da saƙon fatan alkhairi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, an samu kuma wai sai ga an yi shiru wani sa'in. Wannan ma ce ina muku fatan alkhairi, Allah mai da bako lafiya, ina son lambar Garba, lambar Sama'ila. Sako daga Shamsu Kafinta Tudun Murtala. To, insha Allah za mu bayar. Salam, wai dan Allah har yanzu akwai ungulu a duniyar nan? Allah mai da bako gida lafiya.
Akwai su ungulaye da yawa mako.
Wani ce assalam, ina son bayani akan kyalkyalci.
Kyarkeci.
E, kyalkeci, daga sako daga Kurami. To, sai biyo mu sati mai zuwa.
To, shikenan. Da sai
Salamu alaikum. To, sai an ɗan dinga ɗaga murya, ko bacci kake? Hello? Akwai matsalar sadarwa, shi san wasu ke cewa wannan ɗin namu sautin namu yana ɗan.
Matsalar network.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Haka yi.
Allah bai baka dai.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah, da muke magana?
Ya gida, ya
Alhamdulillah, da muke magana?
Kuna magana da ɗan Galadima daga jihar Zamfara, Talatan Mafara.
To, ɗan Galadima daga jihar Zamfara, Talatan Mafara, me tambayar ka? Ɗan Galadima.
Fatan alkhairi zuwa gare ku na farko.
To, muna godiya da fatan alkhairin. Ko za ka ɗan matsa da kusa da akwatin talabishin ɗinka, ɗan Galadima?
To zan gani da ni ce wai don Allah me yasa da mutane da dama suna sha'awar kallon Rahama TV, amma wani lokaci sai kaga ta yi scratch kuma ta cije gaba ɗaya. Akwai wanda ko ni nan ko kwana ban yi sai na kalli news labaran ku, amma wani lokaci sai in kunna in ga ta cije. Don Allah ran kai daɗe a taimaka, don Allah a gyara mana tashar nan tamu.
To, insha Allah mun karɓi wannan saƙo naka, kuma insha Allah ana ta ƙoƙari.
Saboda ba mu da wata tasha ta alfarma wadda muke jin daɗin ta, wadda muke samun labaran duniya, wadda muke tunanin cewa ana yi da mu irin Rahama.
To, alhamdulillah. Alhamdulillah, yanayi na damuna wani sa'in sai an ɗan yi haƙuri.
Akwai wannan.
Yawanci za a ga ana ɗan samun ɗaukewar tashoshin saboda yanayi na damuna.
Muna godiya ɗan Galadima daga jihar Bauchi, Talatan Mafara, jihar Zamfara ya ce ko?
Nan ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
To da muke magana? To shi ma layin ya Bala Jos ya ce muna muku fatan alkhairi. Sai kuma wannan shi ma tuna kan ƙara turo shi a kai. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To da muke magana?
Kuna magana da Mala Ali daga Gombe.
Mala Ali daga Gombe. To muna tare da kai, Mala Ali.
Gombe local government ba ka gane?
Eh, na fahimta.
Gidan sarkin baka Gombe.
To masha Allah. Ga Sama'ila Magayakin Baka daga gidan sarkin baka na Gombe. Sani ga Sama'ila Magayakin Baka.
Yana da kyau. Ya kuke, kuna lafiya?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Gaskiya lambar sarki, lambar shi wannan nake so kawai in Allah da.
To insha Allah za mu baya ƙarshen shirin nan.
Gombe, Gombe, alhamdulillah, ai ni ba bako bane a Gombe.
Ya ce shi ba bako bane a nan garin naku.
Domin akwai gidan rediyon su Progress ko?
Ok,
Radio Progress.
Eh, yana zuwa.
A ina program a Radio Progress.
Wai kana zuwa gidan sarki? Sarkin baka na can.
Akwai gidan rediyo na Progress.
Eh?
Akwai Progress Radio.
A gidan nake insha Allah.
To masha Allah, za mu ba da lambar sa a ƙarshen shirin.
To shi kenan, da gidan ka zo kace Ali dan Gurasa, shi kenan.
To Mala Ali. To masha Allah, da wannan waya ita ce wayar mu ta ƙarshe, sai zai mu ɗan duduba wasu daga cikin saƙonni. Salam, fatan alkhairi, Nura ne daga Jos, na kira ku ban same ku ba. Dan Allah ina son lambar Magayaki, fatan alkhairi. To insha Allah za mu bayar. Salam, wai mutum bai isa ya hau bishiyar ungulu ba ne, wai sai ya shirya?
Ana hawa ma. Yanzu misali duk wani abun ba daga yarinta ake farawa ba. Wani kawai zai gani ya ce a ga tsuntsu ya yi kwai, kamar yadda in ka ga kwan kurciya za ka ɗiba, kwan hasbiya, kwan kaza, ai kamar haka ne yaro zai gani ya ce bari ya zo.
Bari ya
Wani ai sai abin ya faru har ake gane haka.
Wannan ya ce wai dan Allah Naman ungulu ya kai na kaza daɗi?
Ana hawa. To ai ni ban taɓa ci ba. To.
Ina yi wa babban bako barka da zuwa Daga Gwalli baban ƙasa Haɗejiya.
Allah.
To wannan ma fatan alkhairi daga babban bako, sako daga Hassan Guba.
Muna amsa.
Muna jin daɗin wannan shiri, da fatan Allah mai da ku gida lafiya.
Ina cin ungulu amma sai a magani.
Sai a magani.
Sai a magani, ƙwarai kuwa.
Sako daga Umar Ibrahim Isaac Rano. To wannan ma fatan alkhairi ne, ce sunana Abdul Hadi Yaron Anduwa. Na muku fatan alkhairi, to muna godiya. Ya shekar ungulu take kuma da me take yin ta? Domin na ji akan kwatanta ta da wani shekar ungulun. Sako daga Aisha Kano.
Ita sheƙar ungulu, idan mutum ya san yadda wannan cakwaikwaiwa take ɗebo ƙaya ce, ƙirare meye, ita ma ga take sheƙarta. Yawwa.
To akwai wani ya ce shi naka ne, Jambos Jos, ka huta lafiya.
To masha Allah.
To masu kallon mu tare da sauraron mu da wanda suke bin mu a kafofin da muka sanya wannan shiri ake iya kallon sa kai tsaye, musamman wanda suke iya kallon mu ta shafin mu na sada zumunta na Rahama Television Facebook. A madadin shi bakon namu Ismaila Magayakin Baka, Magayakin Magani, sati mai zuwa in Allah da za mu dora da wasu labarukan.
Allah kai mu da lafiya.
Da dukkanin wanda suka yi ɗawainiya wannan shiri ya zo ga akwatin talabishin ɗinku, nake muku fatan alkhairi, kuma in Allah da sati mai zuwa za mu haɗu.
Lamba ko? Sun nemi lamba ko?
Lambar da muka yi masu saurari alkawari.
081 68 61
081 6861
7201.
72001. Wannan ita ce namba ga dukkanin masu buƙata.
Insha Allah.
Sai mun sada a mako mai zuwa da yadda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah kai mu da rai da lafiya.